Ya kamata kowa ya ɗauki jin cewa wannan fitina ba ta wasu bace ban da wasu. Fitina ce da ta shafi kowa. Dan ba wani wanda zai iya cewa shi wannan fitina ba za ta shafe shi ba. Saboda haka sai ya shugabanni na jihohinmu na arewa gaba ɗaya sun haɗa kai don su fuskanci wannan ƙalubale. Ba abu ne na kowace jiha ta je ta yi nata ba. Saboda fitina ce ko ina za ta ɓulla. Ba maganar cewa a Zamfara take shikenan sauran jihohi ba za ta ji musu ba. Ai daga Zamfara ne ta ɓulla Katsina, ta ɓulla Niger, ta ɓulla Sokoto, ta ɓulla ina ne. Ita daga guri guda ne take ta fantsama. Haka fitinar da aka yi a nan a Borno, ita ma ba haka ta yi ta fantsama ba. Ta shiga Yobe, ta shiga Adamawa, ta shiga Gombe, ta zo har Kano. Saboda haka maganar a riƙa jin cewa wannan fitina ta shafi wani ɓangare banda wasu ɓangare, wani jam'iyyoyin suna ma wani jin daɗi daɗi haka saboda wannan jam'iyyar ta kasa, su suna samun wata dama ce take karuwa ta su samu kujera na gaba. Saboda haka za su so su ga cewa wannan abun ya ci gaba don wannan gwamnatin ta faɗi ta su ta hau. To kaga wannan an wuce wannan level. Ba magana ce ta taɓarɓarewar tattalin arziki ba. Wataƙila in taɓarɓarewar tattalin arziki za ka iya cewa ka yi kamfen da wannan, amma harkar rai, harkar kashe-kashe da ƙone-ƙone da mace-mace, duk wata ƙasa ta duniya za ka ga idan wani abu irin wannan ya zo, duk jam'iyyunsu haɗewa suke. Ana ajiye maganar siyasa, ba za a siyasantar da abun ba. Akan haɗa kai gaba ɗaya a ga an tunkari wannan abin yadda za a warware shi. Saboda haka yanzu wannan gabar akan wannan sha'anin kada maganar siyasa ta shigo. A kalli wata musiba ce da ta tunkaro ƙasar gaba ɗaya. Saboda haka mu haɗa kanmu mu aje dukkan wata husuma da wata adawa ta siyasa. In an gama wannan abubuwa suka dawo, kowa je kuma ya yi husumarsa, ya yi adawarsa. Amma akan wannan ba maganar cewa wannan wata jam'iyya ce ta kasa mu a zo a zaɓe mu za mu iya. Ba wannan ake ba. Magana ce yanzu in aka tare titin nan za a ce wannan ɗan APC ne a kashe shi, wannan ɗan PDP ne, wannan ɗan kaza ne a ƙyale shi. Duk wanda ta ritsa da shi sai ya tafi. Waɗanda suke yin abubuwan nan ba ruwansu da wata jam'iyyar ka. Kai kake mulki ba kai kake mulki, ga talaka, ga talaka manomi a ƙauye an hana shi noma, an hana shi sakat, wace jam'iyya ya sani? Sai ya dangwala ma bai san bai dangwala ba. To amma abin ya shafe shi. Saboda haka wannan fitina ce da la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba za ta shafi wanda suka jawo ta su kadai ba, kowa sai ta shafe shi. Saboda haka mu haɗa kanmu wajen mu tunkari wannan abu. Dukkan wani mai faɗa aji, dukkan wani wanda yake da abin da zai iya yi, dole ne a tashi wani abu wajen a ga cewa wannan kashe-kashe da zubar da jini ya zo ƙarshe. To kuma wannan ba zai yiwu ba sai mun gyaru. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai gyara wa mutane sai su ba su canza wa mutane sai sun canza kawunansu. Sai mun canza daga sama har ƙasa. Duk wani abu na cuta, zalunci, rashin gaskiya, mu ga mu yi ƙoƙarin ƙaurace masa. Saboda in ka duba rashin gaskiya ba wai magana ce ta gwamnati na gwamnati ko masu riƙe da madafar iko ba. Rashin gaskiyar nan ba inda bata shiga ba. Duk wani rukuni na al'umma sai ka samu marasa gaskiyar nan sun yawa a ciki. To alal aqalla ya zanto akwai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Abinda yake jawowa Allah subhanahu wataala ya saukarwa da al'umma azaba mai gamewa shine barin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. A daina cewa, a daina wa'azi, a daina faɗar gaskiya, a daina cewa mai yi ba daidai bai daina, mai yin daidai kuma a ƙarfafe shi. Barin wannan shi ke jawowa Allah subhanahu wataala ya saukar da azabar da take game kowa da kowa. Amma idan aka samu tsayawa da al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, to komai yana zuwa da sauƙi. Allah sai ya dubi waɗannan da suka tsaya wajen hana wannan munkari, sai kaga cewa al'umma ta samu sararawa. To dole ne sai mun tashi da wannan, mun tashi tsaye, sai mun gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Kullum fitsara da rashin kunya da izgili da addini kullum ƙaruwa suke a ƙasar nan. Kullum masu yin kuma abin kullum ƙara fitowa suke, kuma kullum ƙara samun goyon baya suke. To duk sai an tashi an fuskanci wannan. In muka sasanta da Allah subhanahu wataala, to.
Allah sai kawo mana taimako ta inda ba ma tsammani. Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka tsare dukkan rayuka na ƙasar nan da dukiyar mu. Allah subhanahu wataala ka tsare mu a duk inda muke. Allah ya ce fa idza amina ba'dukum wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Allah ce in kun kasance ala safarin a halin tafiya, wa lam tajidu katiban, ba ku samu mai muku rubutu ba, farihanun maqbuda, to sai a ba da wato jingina wadda za a karɓa. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan sashin ku ya amince da sashi, falyu'addi alladhi tumina amanatahu, to wanda aka amince wa ɗin nan ya bayar da amanar da aka bashi. Wal yattaqillaha rabbah, kuma ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Allah ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Akan wannan gaba muka tsaya. Wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu,